Na ba ko wani abu ta aikata ba. Kawai irin Yahudancin nan ne wanda kusan yanzu abin da yake faruwa kenan. Na taɓa ganin irin haka ta faru a kudu, unguwar da na sauka. Akwai wani mutum da Allah ya masa rasuwa. Shi ma haka kawai 'yan sanda suka zo suka ce su ba su yarda ba, wallahi kashe shi aka yi, sai an je an tono gawarsa an yi gwaje-gwaje. Irin wannan abin ne kawai shi ma ya faru, wanda ita ma makircin da suke so su ƙulla mata kenan.
Yar tamu ta rasu? Ba za a bari mu ji jimamin rasa ta da muka yi ba? Sai an bi mu da bita da ƙulli? Me tsohuwar ta musu?
Ki daina kuka, inna. In dai mu cikakkun 'yan halak ne, kin san babu yanda za a yi mu bari wani abu ya samu tsohuwa, gawar tsohuwa ko wani abu da ya dangance ta, sai inda ƙarfin ya ƙare. Ba za mu taɓa iya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na yini ya.
Ina gajiya.
Gajiya.
Ya ƙarin haƙuri kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kanta.
Amin ya rabbi.
Ba ta yadda za a yi mu bari a cutar da ita. Babu, ba za mu taɓa bari ba. Don Allah ki daina wannan kukan, inna. Kina karya mun da zuciya wallahi.
Dole in yi kuka, Aliyu. Na lura so kawai ake a ɓata sunanmu. Ko kuma a ji mutanen da ba su ji ba ba su gani ba sharrin da zai taɓa rayuwarsu.